Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 46. Ɓangaren Zara kuwa tun fitar Aina'u ba ta iya tsinana komai ba, ta koma bakin gadonta ta zauna tare da sauke wasu gajiyayyun numfashi mai tafe da sautin makwarar kasalar da ke tattare da gaɓoɓin jikinta. Zama ta bakin gadon ta rabka uban tagumi. Cikin kwakwalwarta ta hau 'yan lissafe-lissafen abubuwan da suke gabanta da wanda za ta aikata nan gaba. Tuno da yau tun farkawarsu da asuba ba ta samu abin zaman da za ta zauna ba, suka nausa ƙauyen Baras wajen Malamin Zizi da ta yi mata alkawarin za ta kai ta ajiya in suka kwana tare. A iya wahala kam yau ta gan shi, ta kuma jigatu a hannun kowannensu. Don banda azabar kwana da jarabar abin da yake damunta, har da bulalar da malam ya saka aljanunsa suka rinƙa shauɗa mata, wanda tuno da fuskar su kaɗai da ta yi yanzu sai da tsigar jikinta ya tashi, jikinta ya hau rawa. Gashi nan dai malami ne har malami, za ka gan shi tsab da 'yar dattijan rawaninsa, ga wani nutsatsen fuskarsa, kamala irin ta manyan hafizai da ya aro, amma kuma har iya yau dai ba za ta iya cewa ta taɓa arangama da baƙin arne irinsa ba. Dan daga isarsu wajensa ya hau labarta mata komi da ke na niƙe a ƙasan zuciyarta, har da yaudarar Aina'u da take yi a rayuwarta, musamman inda ta amshi kuɗaɗe wanda wani boka ko malami bai taɓa zamowa so current kamar wannan malamin ba. Don a yadda yake tsilalo bayanin rayuwarta in details, ga mai ƙaramin ƙwaƙwalwa za ka iya cewa babu shakka shi ya rubuta littafin rayuwarta. Ya ce ma Zara tabbas za ta yi nasara kan batun Imad, kuma ƙaddarar ta ba zai taɓa zamowa irin na 'yar uwarta Aina'u ba. Ta kuwa ji daɗin hakan sosai, duk da ma ya kukkushe ƙarfin tauraron nasararta. Ya ce mata ba ta da farin jini da sa'a, dole ne sai ta bi sharuɗansa da dukan imaninta. Nan ma ba ta damu ba, don ba shi ne ya so furta mata hakan a karo na farko ba. Ta sha jin hakan a bakin sauran bokaye. Sai dai fa da alamu malamin Baras ɗin nan shi na daban ne, ko da daga yanayin yadda ta gazi tana mugun tsoronsa, tana kafa kafa da shi, tana mai ladabi, ta san cewa wannan ba ƙarami ba ne, ya kai makura. Tun akan hanyar isowarsu Zi take ce mata ta nutsu don alfarmarta kawai za ta ci. Ta ba ta labarin yadda take jin zaman jiran wata 2 kafin layin samun ganinsa yake zuwa kanta, yanzu haka ma abin da ya kawo ta Abujan kenan. Zita saba da malam, amma ita kanta ba ta cikin samun ƙarfin gwiwar zuwa wajensa sai in ta yi babban kamu, don akwai shi da cajin kuɗi. Sharuɗan da ya gindayawa Zara ba wasu masu sauƙi ba ne a wajenta ma, gani take yi ya mata mugun tsauri, alama ba zai yiwu ba, amma haka ta amince don dolenta ta ce za ta yi, ya kuma jaddada mata cewa ta guji abin da zai iya zuwa ya dawo. Kuɗin yanka da magani da kamun zuciya da ya ce zai mata a lissafi sai da ya ci miliyan 4, wanda ƙarshen ta zai ɗince ta biya mata a matsayin bashi, wanda a yanzu shi kaɗai ne zai sa ta nemi komawa site ɗin Aina'u, amma ba don haka ba da sai dai Aina'u ta ga ana yi, don mamaki ta yi niyyar shayar da ita ba na wasa ba. Yau da ta zo ta ga alamar samun nasara a kan Imad, duk wani tsoronta sai da ya kawar. Tana cikin wannan tunanin sai daga ƙarar buɗe ƙofa, tana ɗaga ido ta ga Aina'u na ƙoƙarin shigowa da akwatuna har biyu. Ƙirjinta na bugu, ta miƙe tsaye, me hakan yake nufi? Ta dafe goshi cikin takaici, kar da ta je ta yi masa rainin da ya sake ta. Oh, wayyo Allah, Aina'u ba ta da wayo. Aina'u tana ajiye akwatin ta ce, "Zara, ni zan wuce. Please kar ki gaya wa kowa kin san inda na tafi. Kawai ki ce musu baki banni ba, ki bar shi ya ji da su." Cike da kullewar kai Zara ta ce, "Ban fahimce ki ba, me ya faru, ina zaki?"
Ta ce, "No please, idan abin da na ne ki zauna abinki, wallahi zan bar miki gidanki." Hawaye akan suka sauka kan fuskar Aina'u ta ce, "Ba akan haka ba ne Zara, ki zauna da ki zauna da kar ki zauna ni duk bata shafe ni ba, ni dai kawai zan tafi na bar shi. Mufrad ya raba ni da komai nawa, ya raba ni da kaina, ya maida ni wata ƙasƙantacciya. Ke ban cika miki burinki ba, ni ma kuma na bai cika ba. Gara ni na haƙura kawai, ba zan iya ba, wulaƙancin sa kullum daɗuwa yake. Haba, wannan abin duk ina. Ki ga fa abin da muke yi a kansa warwarewa yake Zara. Na sha mamakin yadda kika rufe idanunki ba ki kallon baƙar azabar da nake kurɓa a gidan mijina. Mufrad ya zama mun mugu, ya maida ni kamar wani kwandon shara. Wannan taya ma zai mun haka? Da haka ne kike son aure irin nawa? Auren wanda bai san da abin da kake ji a ranka ba? Ni dai na gaji. Me mace take yi wa namiji wanda ban yi masa ba, amma har yanzu ban zama komai a rayuwarsa ba. Zara, ina hango nan gaba abin zai yi muni, ba ni da wani kyakkyawan matsayi a zuciyar Mufrad. Bai damu da abin da nake ji ba kamar ni yadda nake ji a kansa. Ba komai ya ɗauke ni ba gaba ɗaya, ni dai na yi nadamar ma aurensa. Wallahi na rasa yadda zan yi na fice shi a cikin raina. Da tuni na ƙona soyayyarsa da wuta ya yi ƙurmus ko don na huta ma raina. Kuka sosai Aina'u ta fashe da shi. Shiru Zara ta yi tsabar yadda jikinta ya ɗau wani mugun sanyi. Gaba ɗaya sai ta ji ta yi lakwas tana jin sautin kukan ‘yar uwarta da ke ƙoƙarin sosa mata zuciya matuƙa. Ba ta iya motsi ba har sai da Aina'u ta juya za ta fice a ɗakin. Cikin sauri ta kamo hannunta ta ja ta suka zauna a bakin gadon ta rashinta. Duk da son zuciya irin na Zara, har ga Allah sai da ta ji tsananin takaicin yanayin yadda ta ga Aina'u tana kuka cikin azabar damuwa. Da ƙyar ta lallaɓe ta ta yi bacci. Tana ta lallaɓa ta cikin bata baki tamkar kamar ba su suka gama faɗa da juna ba. Gefe da Aina'u ta zauna cikin sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. A rayuwa ita mace ce mai son kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya da ke cikin ƙwaƙwalwarta ya ba ta cewa lamarin Aina'u baya buƙatar wani boka ko maganin mata a yanzu. Ya kamata ta nemo hanyar da ta san in har shi ya fahimce ta dole ne su ga canji wajen kaftin. Sai dai ita ba sulhun su take so a yi kai tsaye ba, tana so ta ɓata Mufrad ne a idon kowa. A gefe kuma so take ta ga ƙarfin ikon aikin da aka yi mata a kan Imad. Shin ya zuwa wani lokaci za ta iya lanƙwasa shi? Don Malam ya ce mata dole sai ta dage a kansa sabida yana yawan son yin ibada, musamman sallah da zikiri. Daga nan wanka ta faɗa zuciyarta cike da tunanin yadda za ta tunkari abin. Ɓangaren Mufrad kuwa tun da ya fice a gidan bai ƙara dawowa ba. Imad yana ɗakinsa yana bacci ya ji an jijjigo shi, da sauri ya buɗe ido. Sai ganin Zara ya yi ta wani sha uban ado tana zuba wani mayataccen ƙamshin turarenta. Ta kuma ƙure shi da wani irin wagegen murmushi wanda tabbas da a cikin hayyacinsa yake da sai ya ci mata mutunci. Miƙewa zaune cikin ja da baya kaɗan a ransa yana mamakin jin ƙamshin turaren aljanu da ya ji ɗazu yana bacci. Tukunna ma wai yaushe ne har suka soma wasan shigowa har ɗakin bacci da wannan yarinyar? Ya san dai ko da wasa-wasa abin nasu bai yi nisa har haka ba. Iyaka a yi hira a falo, a je yawo kaɗan, a sha drinks a dawo. Sai dai yanzu bai san me ya faru da shi da ya soma jin normal da ita ba. Kawai yau ya soma ji kamar dama tuntuni ya santa. Yawan haushinta da yake ji a ransa ma sai ya ji kamar an kawar da shi. Zama ta a gefensa tana murmushi kamar wata mai yadda take shirin cinye shi ta ce, "Baby, yau fa zuwa na yi mu yi hira, jiya baka ganni ba ko? To kai ɗin ina ka je baka faɗa min ba?" Ya rasa ma me zai ce mata. Ya ɗan dafe kansa cikin sakaltaccen yanayi yayi kamar bai ji me ta ce ba, can ya hau magana kamar da kansa kawai yake ya ce, "Ban san me ya faru da ni ba, kawai bacci nake ta yi, Mufrad ba." Kafaɗinta ta ɗage ta ce, "Ban sani ba." Tsaki ne ya kubce mai ya ɗau wayarsa ba ta ce masa uffam ba har sai da ya kira layinsa ringin ɗaya zuwa biyu sannan aka ɗaga wayar. Ya ce, "Kai ya haka, kana ina?"
Daga ta ɗaya ɓangaren Mufrad ya ce, na je wani meeting ne na gaggawa, zan kira ka please. Bai ce komai bai katse wayar tare da mai da kansa jikin gadon yana mai limshe idanunsa a hankali. Ta ce, amma dai ka san ya kamata mu fita yanzu ko? Jiran shi fa nake, amma wai har ya fita. Zara ta ce hmm. Sai kuma ta yi tsuru-tsuru tana bin rufaffen idanunsa da kallo kamar wata kamilar asali. Dacin ba ta yi niyyar amsa shi ba ma, amma kan tamkar wani hanya aka buɗe mata wajen shigar da wasan ta zuciyarsa game da lamarin Aina'u. Cikin wani markitaccen salo da nutsar da murya ta kamar wata mutuniyar kirki, a nutse sosai cikin yangantaccen sautin murya ta ce masa, to ka yi haƙuri mana, kaftin ko da yaushe fa kaftin ne, ka san hakan fa halinsa yake, da kai da Aina'u ban san me yasa kuka kasa fahimtarsa ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da aikinsa, dole yana da lokacin aiki. Bai cika ɗaukar zafi a kan rayuwar kowa ba. Ban sani ba, amma dai ina ga hakan ba adalci ba ne. Sai tai kamar za ta furta wani kalamai a gaba. Badda ta kalle shi ta ga kamar jin ta yake yi da gaske, sai kuma ta shiru. Shi ma shirin ya yana lura da ita saboda ba ma jin ta yake yi har can can ɗin ba. Gani yake kamar ba su fahimci Mufrad ɗinsa ba ne, shi yasa suke yanke mai hukunci akan haka. Amma yanayin yadda ya ga ta ƙarashe maganar cikin dirama ya san akwai sauran bayanai a ɓoye a bakinta. Amma kuma ya kula sosai ya fahimci wani abu ya auku yau, don tun daga yanayin yaren fuskar ta ya soma ɗagowa yana ta jira ya ji ta barbaɗa masa zancen. Kamar yadda ta saba zuba masa, sai ya ga kuma ta yi shiru, shi kuma ya san ba zai iya tambayar ta don ya ji abu a matsayin gulma ba, baya ma son ya soma wannan wasan da ita. Gyaran zaman shi a hankali ya ce, ki daina faɗan haka, Mufi mutum ne, babban mutum, kuma yana da kulawa. Har da dafa ƙirjinta ta kwalo ido ta ce, kulawa kuma? Tab ɗin. Na yarda babban mutum ne, amma fa kulawa fa ka ce, gaskiya dai hakan bai ba. Dama sallama kawai na zo na yi maka, ina ga kamar yau za mu wuce Kano, gashi ko lambar wayarka baka bani ba, sosai yaushe kenan za mu ga juna. Tunanin abin da ta ce bai iya barin shi ya amsa ta cikin sauri ba, sai ya ga har ta matso kusa da shi cikin wata kisisinar salo tana masa kwarkwasa da ido cikin salon yauƙi sosai tamkar za ta gogi fuskar shi, haka ta hankaɗo ta kakkarya sautin muryarta akan fuskar shi. Baby na Imad, gaskiya zan so na sake ganin ka don Allah, zan yi farin ciki in muka kasance in ƙawancenmu ya zarce sanayya ni, domin kai na musamman ne a gare ni. Ƙirjin shi ya ji ya amsa da bugu da ta furta mai hakan, kwata-kwata bai gane mata ba, saurin ƙwace jikin shi kusa da ita ya dire ƙasa daga kan gadon ya tsaya daga tsaye, tun kan ya gyara tsayuwarsa ta ƙara ɗarsa masa iskar ‘yan iskan idanunta tana mai shafar jikinsa da wani jarababben kallo. Hannunsa ya cusa duka aljihun wandonsa don bai iya buƙatar ta gane halin da yake ciki, amma gaba ɗaya wani iri yake ji, ga tsoro ga ɗaurewar ƙwaƙwalwa, sai yana jin kamar ba shi ba ne, ga wani uban bugun zuciya da ta dame shi matuƙa ya ce, ina za ki je? Ina nufin ke da waye? Sai da ta ɗan ja sannan ta miƙe tsaye tana duban sa da kyau ta yi murmushi a yangance ta ce, manta kawai, in baka ganni ba kawai ka san tafiya muka yi, so za ka ban lambar taka ce ko ban kai wannan matsayin ba. Bai ce mata uffam ba ya amshi wayar ta ya rubuta mata lambar shi. Special number ce duka 5 ne ƙarshensa 00 guda biyu. Ato ita kam ta daɗe da haddacewa amma bayana ta nuna masa jin daɗin ta ba. Mayar mata wayar ya yi a kan ta saka suna da kanta, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta amsa, ta narka masa flashing. Da sauri ya nufi wayarsa da ke kan gado ya ɗauka, duk tunaninsa Mufrad ne. Dab yana shirin ɗagawa sai ta katse, ya juyo ya kalle ta a daidai lokacin da ta kashe mai ido ta ce, lamba ta ce. Ɗan ɗage girarsa ya ce, oh, to wani suna zan saka maka? Hankalinsa na kan wayar ya ce, Imad. Ta ce, no no, suna mai daɗi nake so zan saka ma a nawa wayar. Ni ma ya kamata ka sa min special name please. Sai a nan ya ɗago ya ɗan kalle ta hankali ya ce, ok, Zan yi ya saving lambar ta da Z kawai, ma'ana farkon sunanta. Kamar ta sani kuwa ta ƙwace wayar a hannunsa ba zata, tana ganin abin da ya yi. Ta ɓata ranta ta bubbuga mai ƙafa a ƙasa. "Ni ba na son wannan sunan, don Allah ka canja." A ɗan duburburce da mamakin ta ya ce, "What for?" Idanun nata da ya sha kwallin sihiri ta ƙara ɗarsawa a cikin nasa. Babu shiri ya ce, Okay, ki saka da kanki." Kawai murmushi ta yi don har ranta tana jin shauƙin farin ciki mai tafiyarwa a koyanzu. Ta san tabbas malam ya yi mata aiki a kan Imad, don ita kanta ta san Imad bai san me yake yi sosai ba. Da capital letter ta rubuta sunan a gaban lambarta, ta yi masa saving da "Love of my life", da alamar heart a gaban sunan. Da ta gama sai ta nuna masa, bai ce uffam ba, ya ɗan kwaɓa baki yana amsar wayar. Ta ce, "To ni zan wuce." Ya ce, "Ke da waye za ku tafi?" Ta ce, "Da ni da sister. Ba na son na musu, amma sister ta ta zo in ɗazun nan tana kuka, ta ce min kawai na shirya, wai gida za mu je." Cike da mamaki Imad ya ce, "Saboda me? Kukan me? Wani abu ne ya faru a gidan naku shine ba za ku sanar da kowa ba?" Bakinta ta taɓe cikin salon shashartar da zancen ta ce, "A'a, babu abin da ya faru. Ina tunanin kawai dai ba lafiya tsakaninta da kaftin shine kawai. Sai ta ce ma kar na faɗa wa kowa za mu tafi. Sabida in samu lambar wayar da za mu na gaisa da kai ya sa na ce dole na zo na yi maka sallama. Maybe in sun shirya ayin za ta dawo, amma ni kam ina ga rabuwar mu a nan kenan." Yar dariya ya sannan ya ce, "Me ya zafi haka har da wani rabuwa? Me yake damun ki ne gaba ɗaya?" Cikin salon jan aji ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, amma wannan sirri ne tsakanina da kai." Bai amsa mata ba, ya ce, "Ci gaba." Kamar da wasa ta nemi wajen bakin gadonsa ta zauna. Cikin minti 10 har ta gama watso masa kanun labaran. Kamar yadda ya saba, duk sauran abubuwan ta ce akan Mufi bai wani shige shi ba har can, amma kuma ya kansa ya ɗaure, wai har Aina'u ta tattara kayanta za ta bar gidan ba tare da sanin Mufi ba. Ya yi ƙoƙari sosai don ya fahimtar da Zara, amma hankalinta ma baya kan bayanan saboda ita ba mission ɗinta ba ne, dama can zuwa ta yi ta baƙanta Mufrad a idonsa da sauran 'yan uwansa, amma kuma ta yi kuskure, yana dannewa 'yan uwanta haƙƙinta na aure. Sai nanata maganar take tana ƙarawa da cewa yana wulaƙanta Aina'u sosai. Wasu kalaman nata ya tsaya ma Imad a ransa fiye da yadda ta yi zato. Ta ya za ka yi ji a ce mijinta ya ɗau wata guda wajen aiki bai sanar da ita ba, ya dawo kuma ya hauta da masifa wai don ta fito da rigar bacci? Ba bayani ba ba da haƙuri, gaskiya kan ba daidai ba ne. Akan wannan batun babu abin da bata gaya ma Imad akan yadda mata suke ji ba. Har sai da ta cimma burinta wajen takura mai, ya soma ji a ransa kamar eh tana ta wani fannin kan Mufrad ɗinsa bai kyautawa. Haɗe da roƙonsa da ta dinga yi akan kar ya faɗa wa kowa maganar ya sa shi ƙara jin tausayin Aina'u a ransa. Ta ce, "Please baby, kar ka gaya kowa. Domin in ka faɗa za ta yi fushi da ni, ka san halin Aina'u. Ko da yaushe tana son komai nata ya kasance cikin shiri, ko ni ma ba zan so a ce kowa a gidan nan ya gane cewa ba ta jin daɗin zama da mijinta ba." A haka ya amince mata. Amma ba shi da wani zaɓi, ya roƙe ta alfarma shi ma, ya ce ta ɗan ba shi kwana 2 zai gwada tunkarar matsalar da kansa, ta kuma yi masa alƙawarin za ta lanƙwasa Aina'u ta janye ƙudurinta na tafiya, da ba shi lokaci ta ga mai zai faru nan da kwana 2. Ya tabbata komi zai zo ƙarshe. Zara ta ji mugun daɗin wannan game ɗin da ta buga, duk da ma bata nuna masa komai ba har suka rabu. Ranar kasa samun nutsuwa ya duk da dama ya lura da Zara, har aka fito cikin family members yin gaisuwa bata nuna alamun komai a gaban kowa ba. Ganin har da Aina'u a wajen ya sa suka yi breakfast ya sa Imad ya tsammanin hala Zara ce ta yi ta takura mata kan sai ta fito.
Normal aka ƙare break, kowa ya shirya ya fita, aka bar Hajiya Ada da Hajiya Gwaggo wacce take cike fam da fushi da komai na gidan, gani take kamar duk ƙarya kawai ake mata. Tuntunin nan Zaidu yana Kano, ba wani tafiyar da ya yi, hala uwarsa Asiya ce kawai ta raba su da shi. Yau Zara bata damu da ficewar da Imad ya ba, don kar ma ta takura Aina'u suka bar gidan suka je har ofis tare, don ta san a nan ne kawai za su yi maganar su a nutse ba sai wani ya jiyo su ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, kwana lafiya.